Shi yasa da a kashe mutu'a a cikin addinin Shi'a, da Shi'a ta mutu.
Auren mutu'a aure ne kaman kowane aure. Auren mutu'a aure ne kaman kowane aure. Bambancin kawai shine shi a lokacin da za a ɗaura shi ana ƙayyade lokaci. Mutum lokacin da ita mace za ta aurar da kanta, mutum ya karɓa, za ta ce na aurar da kaina gare ka auren mutu'a akan lokaci kaza bisa sadaki kaza. Saboda haka nan kaga shi kuma ya ce na karɓa auren akan sadaki kaza zuwa lokaci kaza. Idan ba a ambaci lokaci ba zama da'imi, sai da saki. In an ambaci lokaci to babu saki a cikinsa, sai wannan lokacin ya ƙare. Sai dai zai iya neman miji din yana iya yafe mata sauran mudda ya ce shikenan.
A je a samu ba ƙauye mai tashan balaga, sai a haɗa shi da wata mai ne wata budurwa rantsatsiya ta mutu'a ta zina, sai a sa shi a addinin Shi'a. Mutu'a, mutu'a, zina, zina. Yawa, ya ba da 500 ya kwana 6 da ita, ya ba da 500 su yi sati da ita, da sunan ana mutu'a. To wannan abin shi ya jawo matasa da yawa suka shiga cikin addinin Shi'a. Shi yasa da a kashe mutu'a a cikin addinin Shi'a, da Shi'a ta bayani. Je ka nemi kaset ɗin da Sheikh Zakzaky ya bisa na 'ya'yansa ka sha kallo. Je ka nema, je ka nema ka yi kallo malam. Yadda Yahudawa suke biso a saka mutum a akwati, a ɗauko fulawa a ɗaura, a yi fareti, a je a tona rami, a zo a karanta littafin church a kansa. Akwai wani littafi da suke karantawa mai jan rubutu a kan gawa. Duk haka aka yi wa 'ya'yansa, haka aka musu, yadda ake wa Yahudu, yadda Yahudawa kafirai suke yi wa gawawwaki, haka haka yi. Don kana neman karin bayani, tafi can ka je ka sha kallo. Nemi kaset ɗin da Zazzagi ya bisa da 'ya'yansa ka sha kallo. Allah ya kyauta. Wani malami ya ce wa Allah ya keɓo bayi. Wa hadha kalam laysa iftira alaihim, yace wannan maganan ba fa kirkira musu aka yi ba, a'a, su suka kirkira abun su suka faɗa. Wa inma huwa ma sarrahat bihi asahhul kutub indahum ba'da al-Qur'an al-Karim. Littattafansu wanda suka fi inganci bayan Alqur'ani mai girma su suka bayyana wannan. Ala wa huwa al-Kafi, littafin su na al-Kafi. Ka je ka duba littafin su al-Kafi, zaka tarar da wannan a mujalladi na 7 a shafi na 160 da nawa da 67, zaka tarar da wannan magana. Magana akhraj al-Kulaini bi sanadihi ila Hanan an abihi an Abi Ja'far alayhi salam. Kulaini wani malami ne cikin malamin su, da Kulaini da Imamul Mamaqani wani malami ne sunan shi wai Mamaqani sunan malamin su. To Kulaini ya faɗa daga sanadi daga Abi Ja'far wai alaihi salam kale yace kana nasu ahlin ridda ba'da mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa salasatun. Yace duk mutane sun yi ridda, wai sahabban annabi fa yake nufi, duk sahabban nan wai sun yi ridda, su Khalid bin Walid su wane ne, wai duk sun yi ridda. To shine kafiri ba su ba. Yace wai sun yi ridda sai dai mutum uku. Fa qultu, sai aka ce wa masa wa wani salasa, su waye mutum uku da basu yi riddan ba? Fa qala, sai yace al-Miqdad bin al-Aswad, Miqdad bin al-Aswad, wa Abu Zarr al-Ghifari, da Abu Zarr al-Ghifari, wa Salman al-Farisi, da Salman al-Farisi, rahmatullahi wa barakatuhu alaihim, Allah ya musu rahama. Su kaɗai ne basu yi ridda ba. Kaji yan Shi'a kenan, Allah ya shirye su. Ka san wannan aqida, mummunar aqida ta Shi'a, ka san ta ja mutane da yawa. Yanzu da yake sun kai ma matakin kasuwansu baya ci a cikin gari, ka san idan suka koma ƙauye. Ƙauye, a je a samu ba ƙauye mai tashan balaga, sai a haɗa shi da wata mai ne wata budurwa rantsatsiya ta mutu'a ta zina, sai a sa shi a addinin Shi'a. Mutu'a, mutu'a, zina, zina. Yawa, ya ba da 500 ya kwana 6 da ita, ya ba da 500 su yi sati da ita, da sunan ana mutu'a. To wannan abin shi ya jawo matasa da yawa suka shiga cikin addinin Shi'a. Shi yasa da a kashe mutu'a a cikin addinin Shi'a, da Shi'a ta mutu murus, da ba ita ba labarinta. Dan da yawa daga cikin waɗanda suka samu kansu cikin Shi'a, wallahi kusan kaso masu yawa kwaɗayi da mutu'a, kwaɗayi da zina shi ya kai su cikin mene addinin Shi'a. Saboda su suna da taimako a tsakaninsu.
Idan nasu ya samu matsala ko jarinsa ya karye, da su sai da za su yi su haɗa shi, su ɗaura shi. Idan sun shiga, idan nasu ya shiga cikin yanayi, sun da su iya bakin ƙoƙarin su sai sun cire shi. Ga haɗin kai irin na munafurci, duk wannan sun shahara da shi. Ta ji kenan. Yawa. To kwaɗayi, kwaɗayi da ka gani da mutu'a, zina, shi ya kai mutane addini shi a da yawa, shi ya tara su a ciki. Ka ji ƙaryar da Kulaini yayi? Wa akhraja bi sanadin ila Abdurrahman al-Qasir ko al-Qusayr kale ya ce qultu li Abi Ja'far alayhi salam, wa yafada wa Abi Ja'far, inna an-nasa yafza'una idha qulna, ya ce mutane suna razana fa idan muka ce inna an-nasa irtaddu, sahabban annabi sun yi ridda. Fa qala sai ya ce ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, inna an-nasa adu ba'da ma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Wai sai wato ainihin Ja'far ya gaya masa ya ce lallai ka sani ya kai Aba Abdurrahman, ya Abdurrahman, mutane sun koma kan digadigansu na jahiliya bayan rasuwan annabi, saboda haka ka gaya musu yawa sun tubu akan alkhairin da aka bar musu, yawa sun koma irin digadigansu na jahiliya. Yace ja'alu yubay'una sa'adan wa hum yartajuzuna irtijazan jahilun, sun koma kan tsarinsu na jahilci yadda annabi ya mutu ya ba su. Wallahi ƙarya yake yi, Kulaini maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Kaji kenan. Kaji wannan magana? Habibu Sayyir yana faɗa ya ce wai inna ahla makkata la yakfuruna billahi jaharatan, ya ce wai lalle mutanen garin Makka sun koma sun kafurce wa Allah a fili, wa anna ahlal Madina akhbas min ahli Makka, kuma mutanen Madina wai sun fi kafirci akan mutanen garin Makka bayan rasuwan annabi. Wannan ban ji waye ne? Yaji yan Shi'a. Akhbasu minhum 70 da'afan, sun fi su lalacewa sama da ninki so 70. Abi Bakar al-Hadrami ya fitar ce qultu li Abi Abdullahi alaihi salam ahlu Sham sharrun aw ahlur Rum, ya ce wai shin ahlu Sham su suka fi sharri ne ko ahlur Rum? Faqala sai ce inna Ruma kafaru wa lamma yu'anadu, ya ce ai mutanen Rum sun kafirce ne amma ba su nuna jayayya da adawa wa annabi da iyalan gidansa ba. Wa anna ahla Sham, amma mutanen garin Sham kafaru sun kafirce wa anadu, sai suka nuna kiyayya wa annabi da iyalan gidansa. Wannan fa shine aqidar su. Duk wani dan shi'an da ka gana ɓoye ma wannan munafiki ne. Asalin abin da ke cikin zuciyarsa wannan ita ce. Wannan kenan. Saboda haka shin hankali zai kama? Hankali zai kama a daidai lokacin da wa'annan nassosi da 'yan shi'a suke karantawa, inna shi'a qaumun yanbaghi an nataqarraba minhu wa yataqarrabu minna, har a samu wani ya zo yana da'awar cewa shi'a ya kamata su kusance mu ko mu kusance su, sai sun dawo kan addinin musulunci na gaskiya. Dan mu mun yarda da sabon annabi dukkanin su mutanen kirki ne, dukkan su, sai dai wanda ya kauce kafin nan shi kuma ba a kiransa da suna sahabin annabi. Munafiki ba sahabin annabi ba ne. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba sahabin annabi ba ne, saboda munafiki ne. Kaji kenan. Wa zalika kullu man yaqulu minhum an ash-shaykhayn Abi Bakar wa Umar annahuma sahabiyayn wa khalifatayn, li'anna man yaqulu zalika innama yaquluha taqiyya. Ta ya za mu yi mu zo mu haɗu? Alalin kai kana kallon Abubakar da Umar munafikai ne a wajen ka kafirai ne. In ka ji ya gaya maka Abubakar da Umar musulmai ne, to yayi ne a matsayin taqiyya, munafiki ne, ƙarya yake yi. Ina ba ta fahimta. Da saboda haka kaga addinin mu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Ta yaya za mu yi mu haɗu? Addinin mu ba iri ɗaya da kai ba, ta yaya za mu haɗu? Sai dai munafurci ya haɗa, sai dai munafurci ya haɗa. Saboda haka shi yasa a malam yana faɗa a can gaba, ya ce kaga irin cafkan da suke kaiwa. Akhraja Abu Na'im fil Hilya ila al-Urwa Abdullah qala, ya ce sa'altu Aba Ja'far Muhammad bin Ali an hilyati suyuf Faqala la basa bi, faqad halla Abu Bakr as-Siddiq sayfahu. Qala qultu wa taqulu as-Siddiq? فوصب وصبة واستقبل القبلة ثم قال نعم الصديق، فمن لم يقل له الصديق فلا صدق الله له قولا في الدنيا والآخرة. Yace duk ƙarya suke yi. Wato ainihin Abu Aba Ja'far wanda suke ƙarya da shi yana yaban Abubakar Siddiq. Da ya tashi yin magana akan Abubakar Siddiq ma cewa yi Abubakar Siddiq. Aka ce masa a'a, Abubakar Siddiq fa kake faɗa, Abubakar Siddiq mai gaskiya. Yace eh ƙwarai da gaske. Yace duk wanda ya tashi kiran Abubakar bai ce As-Siddiq ba, in bai kira shi ba As-Siddiq ba, yace to Allah madaukakin sarki zai sanya shi a cikin shi makaryata a duniya da lahira. Kama 'yan Shi'a sun juya gaskiya sun maida ita ƙarya, sun ɗauki ƙarya kuma sun maida ita mene? Gaskiya. Fa badalal ladina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Saboda mu duk sahabban Annabi mutanen kirki ne a wajen mu. Maratibu sahaba inda Shi'a a shafi na 203. Yaya 'yan Shi'a suke ɗaukar sahabbai? Suna ɗaukan su sun kasa su gida uku. Ma'alumul adala, sun yadda a cikin su akwai wa'anda sun yadda da adalcin su, irin sunaye wa'anda muka karanta. Ma'alumul fisk wal kadhib, akwai wanda suka yadda da cewa su fasikai ne, wai makaryata ne. Majhulul hal, akwai wanda kuma basu san halin su ba, saboda saka su ma sun sa su a cikin kafirai. Amma ma'alumul adala, wanda suka yadda da adalcin su, Salman al-Farisi, Abu Zar al-Ghifari, Ammar bin Yasir, Jabir bin Abdullah, Bilal bin Rabah, wa humul ladina walu alal baiti wattaba'uhum, su ne waɗanda suka nuna soyayya wa alal baiti kuma suka bi su. To wayannan su adilai ne a wajen yan Shi'a. Wa amma ma'alumul fiski wal kadhibi, wanda suka yadda da su fasikai ne kuma makaryata ne a addinin yan Shi'a, kuma suka bayyana musu adawa da gaba a fili, kuma suke yakan su, wai su ne wai waɗanda suke cewa wai suna shakka akan suna gaba da ahlul baiti kuma munafukai ne. Daga cikin su akwai Abu Huraira. Saboda ƴan Shi'a sun tsane Abu Huraira, suna zagin sa. Anas bin Malik sun tsane shi, suna zagin sa. Sayyida Nana Aisha sun tsane ta, Nana Hafsa ma sun tsane ta, wa Shekhaini da kuma Abubakar da Umar. Dukkaninsu sun tsane su. Suna fada suna cewa wai salasatun kanu yakdibuna ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai mutum uku sun kasance suna ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Abu Huraira da Anas da kuma mene da Imra'a. Wace ce Imra'a din? Wai Aisha radiyallahu anha, matar Annabi fa, wanda manzo Allah ya ce ku ɗauki ilimi a wajen wannan matan tawa. To wannan abun, wannan maganganun suna nan a cikin Biharul Anwar na Muhammad al-Baqir al-Majlisi. Ka je ka duba, zaka samu bayanai masu yawa akan haka. Na haska mana wannan ne don ku gane menene aqidar su. Ka je ka ɗauki wannan littafin na mai suna Al-Khilaf baina Shi'a was Sunna, zaka ga abubuwan ban mamaki matuƙa sosai a ciki. Abin da na fito maka fili akan cewa imanin mu ba zai zamo daidai da imanin 'yan Shi'a ba. Akwai.